Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri nama mai taken Mihrabul Qur'an, wanda idan ba a mance ba ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai aramomi guda biyu. Na farko, gwani Baba Gana Ibrahim, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazrak, sai gwani Muhammad Bello Abubakar, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga inda muka tsaya da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazrak. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariqi Lazrak wadda muka saurara daga aramma Baba Gana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin aramma Muhammad Bello Abubakar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Na wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Muhammad Bello Abubakar. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Da sannu lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da waɗanda suka yi imani daga cikinku, wato imani na gaske kenan, kuma zai bayyanar da waɗanda suke munafukai daga cikinku, wanda dama wato su sun ce sun yi imani ne a baki amma cikin zuciyarsu kafirci ne. Shi yasa wannan ayan wasu malamai suka ce munafukai da ake nufi a nan su ne nifaqul akbar, wato babban munafunci, tunda munafunci ya kasu gida biyu, akwai ƙarami akwai babba. Babban munafunci wannan shi ne wanda yake kafirci, wanda mutum ya kasance abin da ke cikin zuciyarsa kafirci ne, ƙiyayya ga addinin musulunci da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan kafirci ne wanda baya son addini, kawai dai yana yi ne da gangan ko domin a dinga ɗaukan shi musulmi ne. Shi yasa Allah ce wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Amma ƙaramin munafunci shi ba kafirci ba ne, ire-iren su ƙarya da annabi ke cewa ayatul munafiq thalatha idza haddatha kadhaba wa idza atumina khana wa idza wa'ada akhlafa, da dai sauransu, wa idza khasama fajara. Annabi yake cewa alamomin munafukai wato uku ne, a wata riwaya huɗu ne: mutum mai ƙarya, da wanda yake cin amana, da kuma wanda yake saba alkawari, da wanda yayin da husuma ya faru da ɗan uwansa sai ya yi fajirci, wato ya ƙaurace masa, ya ɗau abin ya zama na ƙiyayya tsakaninsu. To wannan nifaƙi ne ƙarami, wato shi ba kafurci ba ne. To a wannan ayan wasu malamai suka ce nifaqul akbar ake nufi a nan. Wa qala alladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala suna ce ma waɗanda suka yi imani, lilladhina amanu tabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, wato ku bi hanyar mu, kafircin da muke kai a kai kenan suke ce musu, idan kun bi haka lalle ranar tashi alƙiyama za mu ɗauke muku laifuffukan ku gabaki ɗaya. Haka suke faɗa. Allah ke cewa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, duka kawai barazana ce da ƙarya ne, ba sa iya ɗauke musu wani zunubin su ranar tashi alƙiyama, tunda Allah ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa ta kansa yake ranar tashi alƙiyama. Innahum lakadhibun, maƙaryata ne kawai. Dama kamar yadda annabi ya bayani, yana ɗaya daga cikin sifofin munafukai ɗin shine me? Ƙarya. Duk wanda kaga yana yawan ƙarya, to wannan lalle yana ɗaya daga cikin yana da sifofin munafukai. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, lalle Allah yake cewa da sannu ɗin za su ɗauke musu nauye-nauyen laifuffukan su da wasu laifuffuka nasu ɗin gabaki ɗaya ma athqalihim. Tunda hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, da wanda ya kira zuwa ga abu mai kyawu yana da ladan a wato kiran da ya yi da kuma ladansa. Wanda ya aikata irin wannan abin zai samu ladansa, tunda shi ne ya sanadiyar aiki, shi ma in ya irinsa zai samu ladan. Kun ga lada biyu kenan. Haka aka san haka annabi ya ce, wanda kuma ya kira ga abu mai muni ya tura mutane cikin halaka, in suka fada cikin halaka yana da zunubin su na wannan aikin da ya da shi ma aikin da ya na mai aikata irin wannan abin na sabo ɗin. To kaga idan sun tura mutane su munafikai zuwa kafirci ranar tashi alkiyama, za su samu zunubai biyu kenan, na waɗannan mutanen da suka hallakar da su da su nasu zunubin na aikin da suka yi mara kyau. Wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, sannan da sanu za a tambaye su ranar tashi alkiyama akan abin da suka kasance suna yi na ƙarya.
Wato ƙaryan da suke ƙirƙira suna jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala ko manzansa da abubuwa da suke na ƙarerai, lalle za a masu tambaya akan su ranar tashin alƙiyama. Allah yake cewa walaqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun turo annabi Nuh ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Mun aiki annabi Nuh zuwa ga mutanansa, falabitha fihim alfa sana, sai ya zauna cikin su shekara 1000 illa 50 ama, sai shekara 50. Wato a cikin shekara 1000 a cire 50. Kun ga annabi Nuh ya yi da'awa, ya zauna cikin mutanensa gwargwaron shekara 950 kenan. Babu abin da yake sai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma annabi Nuh muka ce wasu malamai sun ce shine Abul anbiya, saboda shine manzo na farko da aka fara turo shi zuwa ga mutane. Kuma mutanensa su ne wanda suka fara mai shirka a tarihi. Kafin zuwa annabi Nuh ba san shirka ba. An gane ko? Wasu malamai suka ce Abul anbiya shine annabi Adam, wasu suka ce Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun yi bayani saboda lokacin da annabi Isra'i, wato lokacin da ya je sama ta bakwai, an ce haza abuka Ibrahim fasallim alaihi, wannan babanka dai Annabi Ibrahim kamar sallama. To wannan saɓani ne dai na malamai ma'abota ilimi. Fa akhadhahum at-tufanu, amma da suka ƙaryata annabi Nuh, tunda ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum asarru wastakbaru istikbara. Ya kira su amma sai kaɗan daga cikin su ne suka yi imani. Fa akhadhahum at-tufanu, sai ruwan tufan, wato ambaliyar ruwa ya same su ya hallakar da su, hum zalimun, suna azzalumai wannan ruwan. Fa anjaynahu, Allah yake cewa sai muka tserar da annabi Nuh wa ashabas safina, da waɗanda suke cikin jirgin. Wato tunda lokacin da za a hallakar da mutanen, Allah cewa ya yi wa annabi Nuh ya sassaka jirgi ya shiga cikin ruwa, ya sassaka jirgi wato ya hau, su shiga cikin ruwa wato su hau wannan jirgin. To daga cikin wanda suka shiga cikin wasu ne kawai wanda suka yi imani da shi, kuma wa ma amana ma'ahu illa qalil, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Hud. Wasu malamai suka ce su takwas ne kawai suka yi, mutum takwas ne suka yi imani da annabi Nuh. Wasu suka ce a'a mutum 40 ne, wasu suka ce 80 ne. An gane ko? Waja'alnaha, sai muka sanya ta ita me wannan jirgin ta annabi Nuh, tunda wasu malamai sun ce damirin yana koma ma jirgin. Bayan an halakar da annabi Nuh, jirgin ya wanzu, sai aka bar shi a saman dutsen da ake kiran shi Judi, wanda yana ƙasan Iraki, har lokacin da annabi ya zo sallallahu alaihi wa sallam, domin ya kasance aya ibra ga mutane ta yadda ba za su fada cikin wannan halakan ba. Wasu suka ce dukkan nau'in jirgi, wanda shine sanadiyyar sassaka jirgi ko samuwan jirgin ruwa, wannan jirgin ruwa da ake hawa, an gane ko, sai ya kasance kowa ya hau wannan jirgin sai ya dinga tunawa da me annabi Nuh da abin da ya faru da mutanensa. Ibn Jarir tabari ya ce damirin yana koma ma azaba ne na Allah da ya yi ya hallakar da mutanen annabi Nuh. Waja'alnaha, wato sai Allah ya sanya wannan azaban da ya yi ma mutanen annabi Nuh wanda ba su yi imani da shi ba, ayatan lil alamin, ta zamana wa'azi, ibra ga mutane ga baki ɗaya yanda ba za su faɗa cikin halaka ba. Saboda yanayin lokaci za mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin ayoyin da muka karanta insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.